أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wacce take magance ƙurajen baki ko kuma ƙurajen kan harshe. Duka wanda yake fama da matsala ta ƙuraje waɗanda suke fito ma a bakinka, ko ka ga gurin kamar ka ji ciwo ya fashe, ko kuma akan harshe ko a can wajen maƙogwaro ya riƙa hana ka cin abinci, ko ya riƙa hana ka haɗiye abu cikin sauƙi, ko kuma jin zafi wajen haɗiyar abu. To ga wannan fa'ida sai a jarabta ta. Abin da za a nema shine za a samo zuma da lemon tsami da ruwan ɗumi. Yanda za a riƙa yi, za a samo ruwan ɗumi kamar rabin kofi, za a ɗebi zuma cokali ɗaya za a zuba, sannan a matsa rabin lemon tsami a ciki. Wanda yake fama da wannan matsala zai riƙa sha so ɗaya a rana, za ka riƙa yi har gurin ya warke, har sai wannan ƙuraje sun daina fito maka. Saboda haka idan kana fama da wannan matsala, wannan fa'ida ka jarabta ta, Allah zai yaye maka wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Ku yi like idan kun amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group. Sannan akwai link na tashar mu ta Dr. Mai Jalalaini domin samun magungunan ƙarfin maza, za ku iya duba domin ku yi mata subscribe. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.